Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ya saba baiwa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da za mu gabatar da shirin a daidai wannan lokaci da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya a wannan lokaci. To Murtala, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, Malam Adam.
Ina ga kai tsaye Murtala sai mu ji shin yaya ƙasar take ciki, yaya siyasa take kasancewa ne a daidai wannan rana ta yau.
Har yanzu dai yanayin dambarwar siyasar Najeriya tana da kasancewa, duba da yadda wato tun a jiya hukumar EFCC ta ayyana tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wato wanda ake neman ruwa a jallo, wanda akwai zarge-zarge a kansa, wanda kuma an gayyace shi ya miƙa kansa salin alin, wanda hakan bai yiwu ba. Wannan kuma ta sa ita hukumar ta ayyana shi a matsayin wato wanted a turance kenan, wanda duk wanda ya gan shi ma zai iya bada sanarwa don ta zo ta kama shi.
Ka san ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, kamar yadda ka ambata, bayan ƙin amsa wancan goron gayyata nata sai ta yo sumame zuwa gidansa da yake babban birnin tarayya Abuja. A nan ƙoƙarin kamun nasa ne sai aka sami wani jami'in gwamnati da yake da kariya ya shiga ya amfani da wannan damar inda ya fice da shi tsohon gwamnan. Dan kafin fitar tasa ma sai da aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaron da wanda duka biyun kafin a tsere da shi.
Ɓangarorin biyu kenan. Ka san Malam Adam, irin waɗannan abubuwa suna yawan faruwa a Najeriya, wanda kowa da irin hangen da yake musu. Wasu suna kallon wannan abun a matsayin wata siyasa ce daga can matakin tarayya kenan, duba da cewa an samu sato kasa katse da shi da wannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun lokacin ma da aka fito neman takarar kujerar shugabancin ƙasa.
Kasan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi zawarcin zama shugabancin ƙasar nan, wanda kuma Allah bai bashi nasara ba, shi shugaban ƙasa na yanzu Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Akwai waɗanda suke kallon wannan, akwai wannan takun saƙar.
Ka san da aka nuna ma ko ya janye ko wani abu, shi ƙin janyewa sai da aka shiga zaɓe da shi.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka cije ya ce shi ba zai janye ba, yana so ya ƙyale demokuraɗiyya ta yi halinta, kuma aka shiga aka gwabza a wancan zaɓe da ya bawa shi shugaban ƙasa a nasarar zama ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda yanzu ita take mulkin wannan ƙasa tamu Najeriya.
Ka cije suka turje. Ka san hakan ne yasa kuma ake zargin hakan yasa ake masa kamar bita da ƙulli, duba da cewa dai akwai wasu laifuka waɗanda ake ganin ya aikata, wanda kuma ake ganin a wato dama ce wannan wadda za a yi amfani da ita, wadda kuma ya kamata a ce a Najeriya ba sai mutum ya yi wani abu ba, in dai har yana da wani laifi kamata ya bincike shi ta yadda 'yan ƙasar ma ba za su yi tunanin cewa saboda abu kaza ne ake kaza ba. Ka ko da ya aikata laifin, wani lokacin aka kalli abin kamar a yanayin siyasa, domin inda ana ɗasawa ba lallai ba ne ka ga ana neman shi ko kuma a ce za a kama shi.
Wannan tunani ne na wasu, Murtala. Kasan ita ga dukkan waɗanda suke bibiyar yadda al'amura yake kasancewa ita a jihar Kogi, akwai zarge-zarge dama da aka daɗe ana wa shi gwamna Yahaya Bello, musamman akwai zargin ƙin ba wa ma'aikata albashinsu haƙƙinsu tsawon watanni da kuma rashin gudanar da aikace-aikacen more rayuwa. To wannan ya bayu watakila wannan zarge-zargen tunda tun dama yana kan gwamna ake zarge-zargen, don akwai wasu daga cikin makusantansa da ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta yi zabarinsu tun ma yana kan mulki, inda suka je gurinta suke amsa wasu gayyata. To wataƙila yanzu wacce rigar kariya ce da ta ya cire ita ce ta sanya yanzu ita hukumar ta ga lokaci yayi da za ta gayyace shi domin ya amsa wasu daga cikin zarge-zarge ko kuma tambayoyi da suke da shi a kansa.
Hana a tuhume shi. Ka san wasu daga cikin ra'ayoyin al'ummar Najeriya suna ganin cewar waɗannan zarge-zargen da ake zargin sa a kai akwai alamun ƙamshin gaskiya, ruwa da cewar tunda aka gayyace shi, in ya san shi wankakke ne, ba shi da laifi, me na shi na ƙin zuwa?
Tunda Bahaushe yana cewa ciki da gaskiya ko?
Ba ta huda shi. Allah ya sa mu dace.
Da wannan ina ga Murtala, mu shiga dambar waccan ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka san dambarwa ce da ita ma a cikin makon nan ta ɗauki sabon salo.
Bayan samun labarin cewar an dakatar da shi a wata kotu a nan jihar Kano, suka garzaya wata kotun wadda ita kuma ta dawo da shi kan wannan kujera tashi. Wanda abin ya ɗauki a hankalin mutane sosai, har ana ganin kamar umarni ne guda biyu kotuna suka bar a lokaci guda ɗaya.
Ka san dakatarwa ce da wasu daga cikin shugabanni a mazaɓarsa ta Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa suka zartar da ita, biyo bayan wani zarge-zarge da ita gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da shi a gaban kotu, da shi da mai ɗakinsa da wasu mutane shida, domin amsa wasu zarge-zarge da ake yi musu na almundahana da dukiyoyin al'umma lokacin da ludayinsa yake kan dawo.
Sun yi wukar ƙugu ne da cewar idan suka sauke shi ɗin, wato wannan hukunci ko kuma wannan bincike da za a yi masa, za a fi samun damar da za a bincike shi yadda ya kamata. Shi dalilin da ya sa suka ɗauki wannan mataki, duk da cewa dai daga baya, Adamu, idan za ka iya tunawa, su dai waɗannan waɗanda suka ayyana shi a matsayin korarren kuma daga baya an jiyo muryoyinsu suna cewa sharri aka yi musu, ba su ba ne, wanda wannan abun ya sa mutane sun yi ta tunani kuma sun ta wato tofa mabambantan ra'ayoyi akan cewar ya za a yi haka, mutum ya faɗi abu da kansa kuma daga baya wasu kuma suke ganin cewa tunda harka ce ta siyasa, wannan ba wani abun mamaki ba ne ba, a ji ma fiye da irin wannan.
Ka san tun bayan fitar wannan abu ake ta samun ɗauki ba daɗi da karafkiya na magoya baya, musamman daga tsagin shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da 'ya'yan jam'iyyar APC suke ta maganganu kala-kala akan cewar wannan wata bita da ƙulli ne da suke zargin gwamnatin jihar Kano tana kitsawa, yayin da ita gwamnatin jihar Kano a ɓangaren ta take nisanta kanta da wancan zargin.
Tana ganin cewa ai rigima ce tasu, don haka ita ba ta za a sako su a ciki. Abin da Bahaushe yake cewa wai kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya.
To wannan kenan Murtala, ka san wannan na zuwa ne yayin da al'ummar ƙasa ke ci gaba da koken matsi da ake fuskanta, musamman abubuwan da za a kai bakunan salati da ake kallon yana nema ya gagari man talaka da yake rayuwa a wannan ƙasa.
Wannan dalili ne yasa Halil Man Sharaɗa ya shigo yana jan hankalin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ya kamata ya duba irin abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasa, musamman yanayin da halin da talakawa suke ciki, duk da cewar da ya zargi shugaban ƙasar da zama wato shugaba na yanki guda ɗaya.
Kuma yanzu misali, yanzu kamar hakar magana tsadar dalar nan da canji da waye, an ce an rage waɗansu ma'aikata, wanda duk waɗannan ma'aikatan waɗanda gwamnati ta cire aka ce wai su ne suke sabbaba tsadar dala. In ka kula, kaso 95 cikin 100 'yan arewa ne, Hausa Fulani. Me isa idan wannan gyaran za a yi, me isa ba za a fara ta kan gwamnan babban banki ba? Domin shi daga ina ya fito? Kuma duk wannan abin da ake cewa tsadar dala da karya darajar naira da waye, duk ba a ƙarƙashin gwamnan banki aka yi su ba. Me isa shi ba mu ga an dakatar da shi ba? Amma yanzu an zo an kori mutane bigaira haƙin, domin mu abin da muke kallo, muna kallon cewa waɗannan mutanen kawai an yi musu haka ne saboda daga yankin da suka fito. Saboda haka shugabancin ƙasar tarayyar Najeriya ya zama shugabanci ne da yake ƙoƙarin nuna ɓangaranci. Kuma Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya dunkulalliya. Kuma shugaban ƙasa, ko me za ka yi kuma ko me za ka faɗa, 'yan arewan nan dai da aka raina aka mai da mu koma baya sakamakon waɗanda muka zaɓa a majalisar dattijai da majalisar tarayya, mafi akasarin su ba su da kishin al'umma, shine ake mana wannan cin kashin. 'Yan arewa su ne suka zaɓe ka, domin jihar da kai mulki ta Legas ba su zaɓe ka ba, jihar ka ta haihuwa ta Osun ba su zaɓe ka ba. Mu muka zaɓe ka da ƙuri'a, mu muka kawo ka. Amma yau arewa ta zama, mun zama almajirai, mun zama koma baya. Ƙasar nan ana tayin waɗansu abubuwa na babu gaira babu dalili.
To da fitar kalaman Halliru Man Sharaɗa mu shigo siyasar Kano gadan-gadan, inda za mu fara da ɓangaren 'yan kasuwa domin ɗaukan kalaman Abubakar Abdullahi Kana Baro Kana Singa, wanda ya shigo yana cewa dole su yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya kawo sabon kwamishinan kasuwanci Adamu Aliyu Kibiya, duba da cewar kwamishinan yana da kyakkyawan tarihi na inda duk ya gabatar da aikace-aikace a matsayinsa na mai kishi.
Hakika zakakuri ne Gogagge ne, kuma wannan abin da mai girma gwamna ya mana, Allah ya saka mana da alheri. Hakika mai girma gwamna, 'yan kasuwa suna zuciyarka, kuma mu ma kana zuciyar mu mai girma gwamna, ganin cewar waɗannan lokutan da aka taho ka kalli irin matsalar da take a ɓangaren kasuwanci, ka kawo mana zakakurin matashi gogagge wanda zai zo ya riƙe mana wannan hukuma ta kasuwanci, to za a samu ci gaban da ya kamata. Mu ma za mu ci gaba da ba daɗin kai. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi.
Wai shi ma ɗan kasuwa ne?
Ina son yi amfani da wannan dama in gaya wa al'umma cewa kowa ya san halin da aka shiga na kasuwa yanzu. Dalar nan alhamdulillah gashi tana yi ƙasa, abubuwa suna samun sauƙi. To haƙiƙa shugaban kasuwar Singa Barista Junaidu Muhammad Zakari ya yi zama ba ɗaya ba ba biyu ba, an yi resolution, an tabbatar da hanyoyin da za a taɓo manya-manyan kamfanoni. Domin me? Domin a baya da dala take tashi suna ƙara farashin kaya, da dala take ragi za a yi ƙasa da farashin kaya, wanda wannan ragin zai taɓa al'umma. Saboda haka rubuce-rubuce da takardu har ɓangaren gwamnati muna kira da ta sa baki ga waɗannan masu kamfanoni, lallai a samu sauƙi na farashin kasuwa domin al'umma su samu sauƙin rayuwa.
Wai wasu suna yi muku dariyar cewar a kun ta ikirarin cewar wannan gwamnati in ta zo za ta ɗebi 'yan cikin ku domin a ba su mukamai, su suka san kukanku. Har yanzu ana ganin an humfotar da wancan koke na.
Sama da mukami 11 da mai girma gwamna ya babu wanda ba ɗan kasuwa ba ne mai kasawa da rufewa. Kuma mai girma gwamna zai yi amfani da wannan damar hakika wajen ganin cewa ya tallafe mu.
Abubakar Abdullahi Kanabaro kenan da wannan ra'ayi nasa. Har yanzu dai muna ɓangaren 'yan kasuwan da muka karɓi bakuncin Sani mai Arsenal, sakataren ƙungiyar mahauta na kasuwar Sabon Gari.
Wanda shi ma muka jiyo shi yana jinjina da gwamnatin jihar Kano da kuma sabon manajan daraktan kasuwar a Sabon Gari, wato Abdul B Hussein, bisa irin ayyukan alkhairi da yake aiwatarwa a wannan kasuwa.
Yaba wa mai girma MD Abdul B Hussein na kasuwar Sabon Gari bisa ayyukan alkhairi da yake bujurowa a wannan kasuwa. A zuwansa ya samu rigingimu da dama a cikin kasuwar Sabon Gari. Abdul B Hussein ya amfani da kwakwalwarsa wajen daidaita ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa da matsakaita. Sannan kuma ya yi ƙoƙari wajen tattara wa gwamnati kuɗaɗen haraji na kasuwa da kuma kuɗaɗen rumfuna. Zuwansa wannan kasuwa ya biya ma'aikata albashi na baya wanda waccan gwamnatin ta gagara biyan su. To amma akwai mutanen da suke zuwa suna challenges ɗinsa, wai bai cancanta ba, wai ya zo yana yayyanka kwantenoni a cikin kasuwar Sabon Gari, waɗanda kuma wa'annan mutane ba 'yan Kwankwasiya ba ne.
Sai ɗan Kwankwasiya ne kaɗai zai iya ƙorafi akan jagorancin da ake masa?
To ai su sun so su yankan wuta, sun nemi kujerar, Allah Ubangiji bai ba su ba, sakamakon ƙoƙari da jagora Kwankwaso da tunaninsa da kwakwalwarsa ya kawo wannan bawan Allah, ya ce ya cancanta ɗan kasuwan nan ne a bashi, ya yarda da amanarsa.
Wasu suna cewa kawai ta sama aka turo shi, wai korin fama ba shi da ita a wannan kasuwa.
Ba ta sama aka turo shi ba, shine sakatare na ƙungiyar 'yan gwal na wannan kasuwar, domin shi ma cikakken ɗan Kwankwasiya ne, tare da shi muka yi gwagwarmaya, ya yi Kwankwasiya aiki sosai 100%. A gaskiya kasuwar Sabon Gari laya ta yi rufi. Mai girma gwamna, muna so ma in Allah ya so ya yarda, Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ka daɗa ɗaga linkafarsa ya koma kwamishina, a kawo mana madadinsa ko kuma wanda ya fi.
Ba wai ga iya Sani mai Arsenal, sakataren ƙungiyar mahauta na kasuwar Sabon Gari ba, akwai Rabiu Eme ya kasai wanda yake yana daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Joshi muka yana furta wasu kalamai ga gwamnatin jihar Kano.
Cewa yake daga ganin sabbin kwamishinonin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rantsar da su, ya nuna cewa Kano za ta samu ci gaba ta ɓangarori daban-daban.
Muna sake gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da a yau mai girma gwamna yake rantsar da sababbin kwamishinoni waɗanda za su ci gaba da taya shi aiki. Sannan muna gode wa Allah da mai girma gwamna da deputy gwamna da mai girma jagoran Kwankwasiya suka ɗauko ɗan amana, ambasada Isiyaku Yahaya Talban Fanshekara, a matsayin wanda zai zama mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Kano, domin a ci gaba da yin aiki a jam'iyya, jam'iyyar NNPP ta ci gaba da kamshin goma a wannan jiha.
Amma ta ina kake ganin za ta ci gaba da ƙanshin ɗan goma, duba da kamar ana ganin kuna ta rasa magoya baya bisa rashin manufofin ita jam'iyyar gamsassu da mutane za su yadda da ita?
Ai jam'iyyar NNPP ina ganin yadda ta karɓi mulki da yadda take a yanzu ta yi cikar kwari, domin wasu ma shigowa suke ana ba za a karɓe su ba saboda sun ci haram a can da yawa. Amma jam'iyyar NNPP yadda ta karɓi mulki a jihar Kano ta taimaki ma'aikata, domin waccan gwamnati tana yanyanke albashi, wannan gwamnati ta dakatar da wannan, sannan wannan gwamnati ta taimaki 'yan fansho.
Amma kuma ana zarginta da cewa gwamnati ce ta faɗa babu cikawa.
Ai wannan gwamnati ita ta faɗi duk abin da ta faɗa kuma ta cika.
Wataƙila wannan fata da Rabi Emi ya kasai sai fa kaifa yake na fatan ci gaba a ɓangarori daban-daban. Muka jiyo Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida yana jinjina da gwamnatin jihar Kano, yake cafa ga ci gaban da ake fata ya samu.
Musamman da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauko zakakuran kwamishina a ɓangaren ilimin, wato Umar Haruna Doguwa, ya naɗa shi akan wannan kujera wanda yake ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ilimi ya farka daga bacci daga halin da yake ciki a jihar Kano. Wannan kwamishina jajirtacce ne. Sannan kashi 30 da kasa cikin kasafin kuɗi da kasa wa ilimi, wannan abin ya ja hankalin gwamnoni gaba ɗayansu, suna nazari ta ya aka yi wannan, mai girma gwamna kai wannan. Wannan shine yake nuna damuwarka da al'ummarka. Wannan abu ne mai kyau. Mai girma kwamishina ya yi yunkurin fasa tulu da hannunsa ba tare da wakilci ba. Ya ibi kayan abinci ya kai mazaɓinsa, kowace mazaɓa guda 10 tara bauta da shinkafa guda 100, da akwai atamfofi guda 200. Kowace mace da take a wannan mazaɓa 10 ta samu atamfa guda 20. Wannan shine tsarin mai girma jagora, a fesa na ƙasa ya samu.
Ma baka ganin wasu suna koke da cewar ta wannan gwamnatin naku ana ganin ta gaza ta fuskar alƙawarurrukan da ta ɗaukawar al'ummar jihar Kano?
Wannan alƙawarurruka ba gazawa ba ne, ƙoƙari ake ba dare ba rana. Wannan gwamnatin ita ce ake wa take da ba za a huta ba. Wannan gwamnatin ita ce ake wa take da mai faɗa da cikawa.
Ta sauke alƙawarurrukan da ta ɗauka kenan.
Wannan alƙawarurruka tana nan tana ta sauke su, kowa kuma ya tabbatar. Muna gode wa supervisory council mata ta Gwale, Zainab Kamis, ta yana ƙoƙari yadda ya kamata wajen taimakawa al'umma da kawo ayyuka da za su shafi yankin Ɗorayi.
Sarkin yaƙin kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Kano kenan, Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, wanda kuma da wannan bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Bichi gurin taron rabon bayar da tallafin kuɗi, inda a wannan yayin taro muka jiyo.
Amina Tsaure Bichi muka jiyo tana yin godiya jin kaɗan bayan tallafin kuɗi da ta samu ƙarƙashin wato Balarabe BIG.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah sa wannan tafiya ta miƙe, Allah sa a haka, Allah ya taimaka, Allah ya tallafa, Allah ya tsora idan mukiya, Allah amfana, Allah saka da alkhairi. Godiya miki Balarabe Tsaure, mun gode, muna godiya Tsaure Bichi, an gode, Allah saka da alkhairi. Yau mutane da yawa duk sun ɗauka an ba su wannan tallafi naira 5,000 5,000, mun ji daɗi, an ba mutum mace 150 a Tsaure. To Allah ya saka da alkhairi. Wallahi tafiya mu ta Babba Bichi, alhamdulillah, tana nan tana bunƙasa, hanya na bunƙasa. Yau an da suka tafi ma sun dawo. In Allah ya da wannan abu he mun Allah da he Ado Audi ya zama ciyaman abuci da ikon Allah.
A yayin wannan taro da ya gudana a yankin ƙaramar hukumar ta Bichi, akwai sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda shine babban bako a wannan guri. Mun jiyo shi yana jawabi yayin bikin bayar da wancan tallafi, inda yake jinjinansa musamman ga samun matasa irin su Balarabe BIG a yankin ƙaramar hukumar tasa.
In Allah ya yarda za mu yi wa matasa jarumai 'yan gwagwarmaya, za mu yi musu wani irin gagarumin gata a ƙarshen shekarar na 'yan fama Allah ne babba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Takarkaru guda biyu ne a gabana, gida gida 4+4 in Allah ya yarda, sai kuma gwagwarmayar ɗaukar madugun Kwankwasiya, jagora Sanata Kwankwaso, mu ɗauke shi mu kai shi villa in Allah ya yarda. Mu namu jagora kowa ya sani, ba kowane dagaji ne zaka saka shi ma a ciki ba, a saboda magana ce sai ka je ka dangane da Turawan Amurka, da Turawan Faransa, da Turawan Ingila, sai an je an saki yare, an yi turanci mai rai da lafiya. Sanata Kwankwaso kuwa ya isa direba. Yau ga dala 1,000 a zuba wa motoci mai. 'Yan kwamiti da suka tantance masu karɓar empowerment, kowa a bashi guda ɗaya, sauran guda 14 su kuma a zuba wa motoci mai.
To kaji sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi a lokacin da yake yaba waɗanda suka gudanar da wannan taro na bayar da tallafi a ƙaramar hukumar tasa ta Bichi. To da kalaman nasa ne za mu ɗauki saƙon Suraja HD mai Gwale.
Inda muka jiyo shi shi ma yana jinjinawa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake cewa tuni al'ummar jihar Kano suke madalla da salon wakilcinta, domin kwalliya tuni ta biya kuɗin sabulu a loko da saƙo.
Ina mika jinjina ga masu taya gwamna aiki irin su Alhajiji na Goda, Bashir Sanata, su Ɗangawan Jingau, Nura Bakwankwashe, Nura Shehu Bakin Ruwa, irin su Zawahi, irin su Shamsu Kura da dai sauransu dai.
Gwamnatin naku wasu daga cikin magoya bayan ta ma suna cewa sun tura motar tana nema ta bule su da hayaki.
Eh to ai ina ganin mutane wasu suna da gaggawa, ita gaggawa da kashe ɗan ne. Idan aka yi haƙuri alƙawarin da gwamna ya yi, kuma ina ƙara jinjina wa gwamna ma game da gadoji da ya ƙaddamar da nan ɗan Agundi da kuma Tal'udu. Ina taya murna ga mutanen Kano bisa wannan tagomashi da mai Ma gwamna ya kirkiro wa Kano.
Ma dama waɗannan gadoji su al'ummar jihar Kano suke buƙata ko a wasu matsalolin da yake damun su?
Eh to, ai ci gaba ne. Gwamnan Kano irin ayyukan da ya kirkiro na alkhairai suna da yawa, na tallafawa talakawa, ba da jari da sauransu. Sannan ina kira kuma ga manyan kamfanuka da suke sarrafa kaya su ji tsoron Allah su rage farashin kayan abinci, domin ko nawa ka tara a duniya zaka bar shi.
Sirajo HD Mai Gwale kenan.
Na ga Murtala da wannan kalami na Sirajo HD Mai Gwale, makarkare da kalaman Bello Zakari da yake zaman sakatare na ƙungiyar 'yan kasuwar waya ta nan jihar Kano, wato MAFSA.
Jiyo shi muka yana bayar da wata sanarwa ga mambobinsu na ƙungiyar harkar sayar da waya a nan jihar Kano na cewar su koma sabuwar kasuwar Ɗangoro su zauna kyauta har tsawon shekara ɗaya.
A ƙoƙarin da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake na ganin cewar an bunƙasa sana'o'in matasa, haɗin gwiwa da kamfanin Brain and Hammers sun umarci haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan waya ta jihar Kano wacce aka fi sani da MAFSA da su zuba membobinsu a kasuwar waya ta Ɗangoro kyauta na shekara ɗaya don fara kasuwancin waya da gyaran waya da sayar da accessories a wannan kasuwa. Don Eh, wannan tagomashi ya faru ne a ƙoƙarin da ita ƙungiyar take ganin cewar ta tallafa wa matasa, musamman masu harkar sana'o'in waya, don kai ƙafarsu inda ba za su iya zuwa ba.
Ta ina wancan tagomashi ya samu? Za a iya cewa kenan ba wani tagomashi watakila da gwamnati ta ba?
Akwai abubuwan da gwamnati ta mana tun lokacin mai girma a injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ne a kasuwar Farm Center an cika, ya ƙara buɗe wata kasuwa ta waya, duk ganin cewa duk wani mai son sha'awar sana'an nan ya ci gaba da yi, kowa ya samu guri. Aka yi wannan kasuwa ta bakin titi wadda ake cewa ta kasuwar waya ta ɗan Fulani. Wannan karin kuma an dawo, shi ma balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake koyi da Madugu, ya ce wannan kasuwa ta Ɗangoro matasanmu su zo da haɗin gwiwa wannan kamfani na Brain and Hammers su fara sana'a kyauta zuwa shekara ɗaya. In kasuwa ta ci gaba, sannan a zo a zauna a ga me za su dinga biya wanda ba za a takura ba.
Bello Zakari kenan, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar waya a nan jihar Kano. Wanda kuma ina ga da shi zan barka kai sallama da man sauraro, ni dai na yi nan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare, sai Salisu Baffayo da Ibrahim Isaac dan uwa Rano da Abdullahi Lawan Dalhatu, dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dansuru nake cewa wassalamu alaikum.